Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Tafa cikin wannan labari da za mu fara karanta muku. Labari mai suna Shine Zaɓina na marubuciya Fatima da kuka fi sani da Sahiba. Babu abin da take sai kuka. Allah ya gani ba za ta iya bin zaɓin abanta ba, amma babu yanda ta iya. Wani tunani ne ya zo kanta, ba shiri ta tashi ta fita da gudu daga cikin gidan, ko tsayawa hawa mota ba ta yi ba. Ta tare mai adaidaita sahu ta hau. Mai adaidaita sahun ne ya dube ta ya ce, "Hajiya, ina zaki?" Buɗe ƙaramin bakinta tai tana mai cewa, "Bayero University zaka kai ni." To, ya ce kafin ya tada napep ɗin ya tafi. Tsaye yake a cikin ofishinsa, ya rasa me yake masa daɗi kwana biyun nan. Ya ja tsaki babu adadi yana wani ɓata fuska. Bankaɗo ƙofar aka yi babu sallama aka shigo. Juyawa yana kallonta. Har ya buɗe baki zai magana kuma sai ya fasa ganin hawaye a fuskarta. Ƙarasa shiga ta yi ta matso dab da shi tana kuka. Haɗa fuska yana cewa, "Ke, lafiyanki kuwa? Waye baki izinin shigowa ofis ɗina?" Ya yi maganar yana mai zama akan kujera. Cikin kuka take cewa, "Sir, don Allah wani taimako nake so ka min, don Allah." Ta yi maganar tana durƙusawa. Kallonta ya na wasu mintuna kafin ya ce, "Me kike so na miki?" Ya ida maganar yana ɗaukar takarda ya fara dubawa. Kukanta ya ƙaru a karo na biyu, wanda hakan ya sa ya aje takardun a gefe ya kafe ta da idanu gani yadda take kukan kamar ranta zai fita. Ta ce, "Sir, don Allah ka taimaka ka aure ni. Wallahi ba zan iya bin zaɓin abba na ba, kuma wanda nake so abba ya ƙi yarda na aure shi. Abba baya son Nasir." Ta ida maganar tana kuka mai ƙarfi. Da sauri ya tashi daga kan kujerar yana mai binta da kallo. Cikin ɓacin rai ya ce, "Fatima Abdulkadir." A bazata ta ɗago kanta tana kallonsa da jajayen idanunta. Ci gaba da magana yana faɗin, "Kina ɗaliba ta ki zo har ofis ina ki ce na aure ki? Are you out of your sense?" Ya maganar yana mai binta da wani banzan kallo. Kamar ranta zai fita ta ci gaba da magana tana dafa saitin zuciyarta. "Sir, ka fahimce ni, wallahi cuta ta za a yi muddin na auri wannan ɗan shaye-shayen, kuma mazinaci ne." Ta yi maganar tana dafe zuciyarta kafin ta ci gaba da magana. "Sir, kawai ka aure ni, ka fitar da ni daga wani halin da ake ƙoƙarin saka ni. In ya so sai ka sake ni, shine kawai burina." Ta idar da maganar tana kuka mai ƙarfi. Buɗe ƙofar ofis ɗin akai, dukansu suka juya suna kallon sa. Da sauri ta share hawayen fuskarta tana mai tashi. Dr. Umar ne ya kalle su kafin ya ce, "Na ji duk abin da kuka faɗa. Fatima, ki je gida, za mu zo an jima. Ai gobe ne ɗaurin auren ko?" Ya tambaye ta. Kai tsaye ta gyaɗa masa kai tana mai fita daga ofis ɗin. Juyawa Dr. Umar yana mai duban Mansur cikin ɓacin rai ya ce, "Amma man, ka ɓata min rai sosai wallahi. Ka duba matsalan da yarinyar ta zo maka da shi mana. Ba fa son ka take ba. Tana da wanda take so. Kawai mahaifinta ne ke son mata auren dole." Kallon sa yake tunda ya fara magana yana wani hararsa kafin ya ce, "Amma Umar, baka da hankali ko kaɗan. Ka fa duba yarinyar nan da kyau. Tana mace, amma ta ce ba za ta bi zaɓin mahaifinta ba, akan me yasa?" Ya yi maganar cikin ɗaga murya. Shi ma Dr. Umar ɗin cikin ɗaga murya ya ce, "Mansur, idan baka da hankali ni ina da shi. Kuma yarinyar nan sai ka aure ta kuma gobe." Ya yi maganar yana mai buga hannunsa akan tebul ɗin ofis ɗin. Mansur ne ya ce, "Umar, ka fahimta mana, ba zan iya auren ɗalibata ba ko kaɗan." Daga ka faɗa Dr. Umar yana mai cewa, "Wannan damuwar ka ce man, amma yarinyar nan sai ka aure ta kuma gobe. Idan ya so sai ka duk abin da za ka yi, amma ba zai yi yarinya ta zo har nan gurin ba da damuwarta ka ce ba za ka taimake ta ba. Kuma wallahi idan baka aure yarinyar nan ba man, ni da kai har abada. Tunda ta kawo maka damuwarta kuma ta ce maka ɗan shaye-shaye ne, mazinaci, akan me yasa ba za ka taimaka mata ba eh?" Ya ida maganar yana kallon sa. Zama yayi a ƙasa ya dafe kai yana mai cewa, "Omar, ba haka ba ne ka." Dakatar da shi yana mai cewar, "Man, ka shirya, an jima za mu je gidansu, kuma daga nan gurin Daddy zan je na faɗa masa ka samu matar aure." Yana gama maganar ya fita daga ofis ɗin. Unguwar Zoo Road. Abba ne yake ta zuba masifa a falon. Yana masiya Samir masifa. "Kai Samir, ta ya zaka bar yarinyar ta fita bayan ka san ba son auren take ba?" Sun koyar da kai Samir yana mai cewa, "Abba, ko ni ban yarda ka aura wa Fatima Sadiq ba, saboda yaron ɗan shaye-shaye ne kuma mazinaci, gashi da so." Wanka masa mari Abba yana mai cewa, "Ubanka Samir, na ce ubanka. Munafiki kawai wanda bai san me yake masa ciwo ba, kuma ka tabbatar da Fatima ta dawo gidan nan, idan ba haka ba za ku gamu da ɓacin raina." Yayi da maganar yana juya da zumar fita. Haɗa ido suka yi da ita tana tsaye a bakin ƙofa, duk ta rame ta yi baƙi sosai, duk da ita baƙar ce amma ta yi baƙi sosai baƙi, idanunta ya faɗa ciki sosai. Abba ne ya zo ya wanka mata mari, ya sake wanka mata mari, yana mai rufe ta da duka. Kuka kawai take tana kiran yayunta, "Ya Samir, ya Safwan, Anti Kausar, don Allah ku zo ku taimake ni, don Allah." Da ida maganar tana sakin wani ƙara. Da sauri Safwan ya zo ya shiga tsakaninsu yana mai cewa, "Abba, don Allah ka bar yarinyar nan mana, ta ce ba za ta auri Sadiq ba, dole ne?" Yi maganar yana ɗago ta daga ƙasa. Abba ne ya ce, "To na ji ba za ta auri Sadiq ba, amma daga yau zuwa gobe kafin ƙarfe 10 na safe ta Tabbatar ta kawo min mijin da za ta aura kuma banda Nasir. Yana gama faɗar haka ya fita daga falon. Da sauri Samir ya zo ya riƙe ta yana mai cewa, "Safwan, ka kira mana doctor." Ya ida faɗar haka yana ɗaukar ta zuwa ɗakinta. Gida ne wanda ya amshi sunansa gida, ta ko'ina security ne a tsaye. Da sauri ya fito daga motan ya shiga falon, bakinsa ɗauke da sallama. Amsa Momi ta yi tana mai cewa, "Omar, ina twins ɗinka ɗin?" Sosa ƙiyaye yana mai cewa, "Momi, yana wajen aiki. Ni na zo gurin Daddy ne da ke gaba ɗaya." Mamaki ne kama ta kafin ta ce, "To ai ga daddyn kuɗin ma ya fito." Wuri suka samu suka zauna suna sauraron sa. Daddy ne ce, "Umar, ka kira ni tun ɗazu, me yake faruwa ne?" Ajiyar zuciya sauke kafin ya faɗa musu duk abin da ya faru da kuma abin da yake so a yi. Ya ƙara da, "Daddy, yarinyar nan ni ne doktanta kuma ba ta da wani matsala. Kuma Daddy, wallahi ilimi ne da yarinyar nan, gata da girmama mutane." Shiru suka yi na wasu minute kafin Mommy ta ce, "Umar, yanzu yarinyar tana ina?" Har ya buɗe baki zai magana kira ya shigo wayansa. Duba ya yi, ganin Safwan ya ɗago kai ya dubi su Daddy ya ce, "Daddy, yayin yarinyar ne yake kira, da alama ba lafiya ba." Da sauri Daddy ya ce, "To ka ɗaga mana, Umar." Da sauri ya ɗaga, ta cikin wayan ne Safwan yake cewa, "Dakta, patient ɗinka ne fa ba lafiya sosai." Da sauri Umar ya ce, "Gani nan zuwa." Ya yi maganar yana tashi da sauri. Daddy ne ya ce, "Umar, me ya faru?" Kallonsa ya ce, "Daddy, Fatima ce ba lafiya sosai, yanzu zan tafi." Daddy ya ce, "Mu je tare, ina son ganinta da mahaifinta." Murmushi Umar ya yana mai fita, Daddy ma ya mara masa baya. Bayero University Kano. A gurin da Umar ya bar sa a nan yake bai motsa ba. Bude ƙofar ta yi a hankali ta shigo, ko sallama babu, tana wani karkaɗa jiki kamar sabuwar mage. Dago ido yana bin jikinta da kallon kyama. Cikin haɗari ya ce, "Ke, bai baki izinin shiga ofis ɗin nan?" Yayi maganar yana tashi tsaye. Gyara kayan jikinta tai wanda ya matse ta sosai tana mai cewa, "Sir, dama yaushe za mu fara exam ne na zo tambaya?" Tsaki ya ja yana mai nuna mata hanya cikin tsawa ya ce, "Get out of my office." Da sauri ta fita tana rufe masa ƙofa. Tsaki ya ja yana mai tuna Fatima. A fili ce komai Umar ya je gaya wa Daddy kuma oho. Yayi maganar yana duba agogon wayansa ƙiran iPhone 17 Pro Max. Ganin an kusan kiran magariba ne yasa ya tattara abin da yake buƙata ya fita daga ofis ɗin. Ya rufe ya nufi hanyar gida da fargabar mai zai je ya tarar. Da sauri Dr. Umar ya shiga falon bakinsa ɗauke da sallama. Safwan da ke je ka dawo a falon ya amsa yana mai zuwa ya karɓi jakar hannunsa yana cewa, "Dokta, yarinyar nan fa ba lafiya sosai." Yayi maganar kamar ya kuka. Dafa kafaɗar sai yana mai cewa, "Insha Allah komai zai zama normal." Kai ya gyaɗa masa. Suna mai shiga ɗakinta. Da ƙyar take fitar da numfashi, idanunta a rufe, hawaye yana fita ta gefe har cikin ransa. Ya ji tausayinta kuma yana fatan Allah ya kawo mata ɗauki. Duba ta yana mai cewa, "Samir, yarinyar nan fa BPnta ya kuma hawa kuma babu damar bata magani, dan idan aka bata zai sa ta rasa ranta, kuma kaga abin da ba ma fatan ya faru kenan." Ajiyar zuciya sauke kafin ya dubi Dr. Umar din yana mai cewa, "To yanzu dakta, me abin yi?" Mai da duban sa kansa ya daktan kafin ya ce, "Samir, sai dai mun mata alluran bacci, ko Allah zai sa idan ta yi bacci ya sauka, idan ba haka ba kam babu abin yi." Ya yi da maganar yana ciro allura ya mata. Cikin minit ɗin da ba zai wuce 5 ba bacci ko ya ɗauke ta. Daddy ne ya dubi Abba yana mai cewa, "Alhaji, ka duba lamarin nan ka gani. Yarinya nan bata da ƙoshin lafiya kuma ka cika mata burinta na son wanda take so ka ƙi. Shi yasa na zo da maganar aurenta da ɗana." Daddy ya yi da maganar yana kallon Abba. Ajiyar zuciya Abba ya sauke kafin ya ce, "Alhaji, na yarda da buƙatar ka. Gobe da misalin ƙarfe 10 na safe za a ɗaura auren kawai." Murmushi Daddy yana mai cewa, "Alhaji, mun gode da wannan girmamawa da ka mana. Kuma insha Allah za mu riƙe maka ‘yarka da amana, ko in ce ‘yarmu." Daddy ya yi da maganar yana dariya. Murmushi Abba ya kawai bai ƙara cewa komai ba. Umar ne da Samir suka fito daga cikin gidan suna magana kafin suka ƙara so wurin su Daddyn. Gaisawa suka yi kafin su Daddy suka wuce, shi kuma Samir ya wuce gidansa da ke cikin unguwar, kuma magana bai wa Abba ba. Direct gida ya wuce yana ayyana abin da zai yi wa Umar. Yana shiga falon suka haɗa ido da Daddy, take bugawar zuciyarsa ya ƙaru. Kai a ƙasa ya shiga falon ya samu guri ya zauna a gefen Umar ɗin wanda yake ta masa dariya idan sun haɗa ido. Daddy ne ya ce, "Mansur Abubakar bin Obed." Da sauri ya ɗago kai jin yau Daddy ya kira sunansa duka. Kafin cikin ƙarfin hali ya ce, "Na'am." Ci gaba da magana Daddy, "Ka shirya, gobe ƙarfe 10 za a ɗaura aurenka. Na san an je gidanka na unguwar Sultan Road an gyara komai kuma an canza komai. Gobe za ka tare a gidan." Da sauri ya ɗago kai yana duban Daddy, bakin sa na rawa ya ce, "Daddy, amma fa." Dakatar da shi Daddy yana mai cewa, "Mansur, ba shawara nake nema gare ka ba, umarni nake baka idan har na isa da kai. Idan kuma ban isa ba, sai kai magana in ci." Kai ya girgiza alamar ba zai ci komai ba, idanunsa ja kamar wuta. Sauke idonsa ya kan Umar wanda tuni murna ta gama mamaye shi, shi kuma bai ce komai bai tashi ya haura sama kamar zai kuka. Bata farka ba sai gurin ƙarfe 12:53 na dare. Tana buɗe idonta, idonta ya sauka akan Safwan wanda yake ta gyangyaɗin bacci. Kamar ba ita ba ta sauka daga kan gadon tana mai zuwa kusa da shi tana cewa, "Miss, miss, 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 miyau, miyau." Ai ba shiri ya farka da sauri yana mai cewa, "Fati, me ya same ki?" Yi maganar yana duba kan gadon. Ganin bata kai ne yasa ya riƙe kwankwaso yana mai cewa, "Fati, you again?" Yayi maganar yana juyawa gurin da take. Dariya kawai take masa tana mai cewa, Ya Safwan, ka je kai bacci kawai, na warke ai. Tunda bacci kake ba duba ni kake ba. Ware ido yana mai cewa, Fati, ni ne bana duba ki ko? Dariya ta saka tana mai shiga toilet. Daga cikin toilet ɗin take cewa, ya Safwan, ka kawo mai abin da zan ci, yunwa nake ji. To ya ce kafin ya fita ya je kicin ya haɗa mata indomie da kwai, ya ɗaura ruwan zafi. Yana gama ya haɗa mata tea mai kauri ya kawo, ganin har yanzu bata fito ba ne yasa ya fita ya je ya kwanta. A daren ranar duka su biyun ba su yi bacci ba, kowa da abin da yake tunani a ransa. Kamar waɗanda suke ganin juna haka suka tashi kusan a tare suka yi sallah suna miƙa Allah kukansu. Sai guraren ƙarfe 4 kafin suka kwanta, kwanciyarsu bai fi da minti 40 ba aka kira sallar asuba, dole ta sa suka tashi. Ƙarfe 10 daidai na ranar Saturday, wato ranar Asabar kenan, al'umma da dama suka shaida ɗaurin auren Mansur Abubakar bin Ubaid da amaryarsa Fatima Zahra Abdulkadir Anas akan sadaki 300,000, auren da ya samu halartar manyan mutane da dama. A fusace ya fito daga masallacin kamar zai kuka, ya shiga mota, Umar na biye da shi a baya yana washe baki kai ka ce shine angon. A 360 ya ja motar ya bar unguwar. Tunda ta tashi da safe take kuka ga zazzaɓin da ya rufe ta. Shigowa ɗakin ya Samir yayi, fuskan shi ɗauke da murmushi, yana ganin ta ya ce, "Auta." Da sauri ta kalle shi tana jiran mai zai fito daga bakinsa. Yayin da cikin farin ciki yaya Samir ya ce, "Auta, yau kin zama matar aure kuma ga wanda ya dace." Wani kuka ta fashe da shi tana mai cewa, "Ya shi kenan, burin Abba ya cika na auren dolen da ya min. Mene wa Abba da safiyar haka?" Da sauri ya zo ya rungume ta a jikinsa yana bubbuga bayanta alamar rarrashi kafin ya ce, "Auta, kar ki ce Abba baya son ki. Ko kin manta ke ce favorite ɗinsa a gidan nan?" Shiru ta yi kafin ta ce, "Ya Samir, ina mama take?" Shiru ya dan babu abin da zai ce kuma. Ci gaba da magana ta ya Samir, "Ita ma bata so na ko?" Kan ya girgiza mata yana mai cewa, "Kar ki ce haka auta. Mama tana son ki, na bar su a falo, za su shigo ma." Bai gama rufe baki ba sai ga mama da anti Kausar sun shigo, hannunsa ɗauke da kaya. Da sauri ta je ta rungume mama tana mai cewar, "Mama, shine kika manta da ni?" Goge hawayen fuskanta tai tana mai cewar, "Auta, ban manta da ke ba, kuma ba zan taɓa manta da ke ba. Ko kin taɓa ganin inda uwa ta manta da ‘yarta?" Ɗagowa ta yi kafin ta ce, "Mama, don Allah ki ce wa Abba ya daina fushi da ni." Hawayen fuskanta mama ta goge kana ta ce, "Auta, abbanki ba zai taɓa fushi da ke ba. Dama aure yake so ki, kuma Allah ya sa an ɗaura." Da sauri ta kalli Kausar, murya na rawa ta ce, "Anti, da wa aka ɗaura?" Samir ne ya ce, "Da Mansur aka ɗaura." Dam dam haka zuciya take bugawa, hawaye na gudu a fuskarta ta ce, "Yanzu da sa Mansur aka ɗaura auren? Shikenan na zama baiwa, ko in ce auren bauta." Da sauri mama ta rufe mata baki tana girgiza mata kai alamar kar ta ce haka. Zauna da ita mama ta yi, ita da Samir suka mata nasiha sosai. Ita kwa Kausar banda kuka babu abin da take. Ya Samir ne ya ce, "Auta, ki zama mai biyayya, kar ki ce auren dole aka miki. Idan ya sa ki aiki ki ce ba za ki ba, a'a, don Allah komai ya ce ki yi da sauri ma. Kar ki zama mai kawo ƙara akan komai, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa masa tana kuka. Mama ta ce, "Fatima, Allah miki albarka, Allah ya sa gidanki ne na har abada, Allah ba ku haƙurin zama." Tana gama faɗar haka ta fita daga ɗakin. Fita shi ma Samiru yana danna kukansa. Bata kayan anti Kausar ta tana mai cewa, "Ki tashi ki je ki wanka, na haɗa miki ruwa a toilet." Tashi ta ta wuce toilet ɗin. Ta daɗe a ciki tana kuka kafin ta wanka ta fito fuskanta duk ya kumbura. Taimakon Kausar ta shirya cikin wata maroon ɗin lafaya, sai kamshin da yake tashi ta ko'ina. Kwankwasa ƙofar ɗakin akai, anti Kausar ta tashi ta buɗe. Murmushi ta sakar musu tana fita daga ɗakin ganin ƙawayen Fatima ne. Da sauri Sadiya ta zo ta rungume Fatima tana cewa, "Zara, Allah sa gidanki ne, Allah sa uncle zai riƙe ki amana." Da murya wanda ta yi kuka sosai ta ce, "Amin summa amin ƙawata." Khadija ta ce, "Fatima, ashe sai da kika auri Mansur bayan kin san ina son sa?" Da sauri suka ɗago suna kallon ta, fuskar su ɗauke da mamaki. Sadiya ta ce, "Ke kam Khadija kin fiye neman masifa wallahi, kuma ce miki akai shi Uncle Mansur ɗin yana son irin lukuta ne?" Ta idar da magana tana taka mata harara. Taɓa baki Khadija ta tana mai cewa, "Amma ai ranar da Zara ta je ofis ɗinsa ni ma na je, kuma na gansu cikin damuwa, kuma da alama ita ta zo ta roƙe sa ai." Ta yi maganar tana wurga Fatima harara. Da sauri ta rasa ido, hawayen baƙin ciki na zubowa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Khadija kenan. Amma kin san Nasir ɗina ya fi sa komai da komai ko? Kuma kin san ba son shi nake ba ko? Kuma ai yanzu ma bata ɓaci ba, za ki iya shigowa a ta biyu kafin ki zama ta farko. Dan ba zaman har abada zan yi da shi ba." Murmushin jin daɗi Sadiya ta yi ganin yau Zara ta mayar da martani kafin ita ma ta ce, "Illo, wai ina Safuwa ne mijin?" Ta yi magana tana son saka ta cikin nishaɗi. Dariya ta tana ce, "Allah shirye ki Sadi, idan Safuwa ne yanzu zaki gansa ai. Dan tun safe ba mu haɗu ba." Dariya ita ma ta yi kafin suka canza topic zuwa wani hira daban. Ita dai Khadija daga msm. Direct guest house ɗinsa ya wuce da zumar hutawa. Yana shiga falon ya ga abokanansa da blue ɗin shadda sai ɗaukan hoto suke. Suna ganin su suka fara, "Ango, ango, ango, ka sha kamshi." Dole ya saki murmushin da bai kai zuci ba, cikin ransa yana cewa sai ya ci uban Umar. Foto suka saka yayi kafin da ƙyar suka tusa sa gaba sai an yi pictures da amarya. Yana ji yana gani suka wuce gidan su Zara da shi. Anti Kausar ce ta shigo da sauri tana cewa, "Sadiya, ta shigo shirya, wai ango ya zo za ya hoto." Ras ta ji gabanta ya faɗi.
Yayin da Taslim cousin ɗinta ta ce, "Wayyo Allah, ku ce ango ya iso kenan." Ta yi maganar tana dariya. Sadiya ta ce, "Khadija, Taslim da Najatu, ku jira mu a waje. Ni da Nasirin za mu shirya ta kafin mu fito." To, suka ce kafin suka fita. Ran Khadija baki kamar gawayi. Wani farin lace ta saka ɗinkin bobo, ta ƙasar ta mata light makeup. Nasirin ta ɗaura mata ɗan kwali, Sadiya kuma ta mata wankan perfume har hawa kai yake. Ga humuran da aka zuba kamar ba gobe. Flat shoe ta sa fari ta to saka amarya. Sadiya ta ce, "Zara, kin yi kyau sosai." Murmushi ta yi wanda ya sa dimple ɗinta fitowa. Nasirin ce a gaba, sai Sadiya da ta riƙe Fatima. Suna fitowa aka fara ai yiri yiri yiri, amarya ta sha kyau. Amarya ta sha kyau, Allah ya dawamar da farin ciki a tsakaninku. Allah ya sa makiyan da suke bayan ku suka raya. Da sauri Sadiya ta ce, "Amin summa amin." Ta yi maganar tana kallon Khadija. Suna fitowa farfajiyar gidan, cameraman suka fara aikin su. Umar ne ya bugi kafaɗar Mansur yana cewa, "Man, billahi lazi ka yi sa'ar mata. Ka ga kyau ko kamar aljana?" Kallon ta yi na wasu minute kafin ya kalli Umar cikin haushi ya ce, "Ka san tana da kyau, me yasa baka aure ta baka tashi ka ɗaura min alƙaƙai? Kuma nan da wata 2 zan sake ta." Da sauri Umar ya kalle sa cikin ɓacin rai ya ce, "Amma Mansur, baka da hankali ko?" Daga kafaɗa ya alamar kowa jikinsa. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu ji ya za ta kasance a wannan lamari. Ga wanda bai danna subscribing ba, muna kira da danna subscribing domin samun shirye-shiryenmu gare ku da gaggawa idan mun ɗora. Kabilansi nake mai cewar bisalam, mun gode.